ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu, ya yassare mana kuma haɗuwa a wannan masallaci, wato babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan safiya ta Juma'a, Juma'a 24 ga watan Muharram a shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 11 ga watan 8 a shekara ta 2023 na lissafin miladiyya. A yau a cikin jerin darussa da muka dawo, za mu koma darasinmu na karatun Muktasar Minhaji Sunnan Nabawiyya na Malam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wanda muka saba gudanarwa a irin wannan rana da lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya ba mu gamdakatar, ya kuma tabbatar da mu akan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abinda muke kuma na bayanin aƙidun da Malam Ibn Taymiyyah ke magana a kansu a wannan littafi, kamar da muka sani, Allah ya sa su yi amfani ga waɗanda za su ji su. Allah ya tsare mana samarinmu daga aukawa cikin waɗannan aƙidu miyagu da suke nesanta su daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda muka tsaya a cikin wannan karatu, dama jeri ne na wasu dalilai ko shubuhohi da Shi'a sukan amfani da su wajen nuna falala, kuma su kafa hujja da wannan falala da suke ganin ta tabbata, su ce Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shi ya cancanci khalifanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Abubakar ba, ba Umar ba, ba Uthman. Malam ya daɗe yana wannan zancen, ya jero tunda yana bin littafin shi malamin Shi'a wanda ake kira Al'allamatul Hilli, yana bin sa ne yadda ya rubuta shi, ya ɗauko paragraph paragraph ko magana magana ya nemi mata martani. Kuma alhamdulillahi, Malam Ibn Taymiyyah da ƙarfinsa wajen ilimi, Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da shi wajen ruguza waɗannan maganganu waɗanda ba su da asali. Fasalin da za mu tashi kansa yau shine inda ya ce fi bayani kadhibi hadithi an al-fata ibn al-fata akhul fata. A can baya ya ambata mana wata riwaya ko wani hadisi na ƙarya, kamar da za mu zo mu ji, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan magana cewa anal fata, ni ne saurayi, ibnul fata kuma ɗan saurayi, akhul fata kuma ɗan uwan saurayi. Saurayin farko yana nufin shi kansa, ibnul fata yana nufin Annabi Ibrahim babansa. Akhul fata kuma dan uwan fata shine Ali. To dama dalilin kawo wannan riwaya shine wannan akhul fata din, su nuna cewa kuma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu baya buƙatar a kawo wani hadisin da babu shi, bai tabbata ba, dan bayyana wata falala kuma a kafa hujja da ita wajen gina abin da ba shi da asali. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam hakika dan uwa ne ga Ali, Aliyu kuma dan uwa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da wannan zancen ko babu wannan zancen, babu wanda yake musun wannan. Kuma falala dangane da Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, ita ma babu wani dan adam da yake inkarin ta cikin dai mutanen kirki. To malamin ya fara ya ce wa kadhalika alhadithu almadhkur an Ibn Abbas. Yace haka nan hadithin da aka ruwaito wai daga Ibn Abbas, anna al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam qala dhata yawmin wa huwa nashit. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin karsashinsa yake cewa a wata rana, ana al-fata ibnu al-fata akhul fata. Qala, sai ya ce fa qawluhu ana al-fata ya'ni fata al-arab, yana nufin saurayin Larabawa da ake ji da shi. Wa qawluhu ibnu al-fata ya'ni Ibrahim al-Khalil salawatullahi alaihi, yana nufin Annabi Ibrahim kamar yadda na ambata. Sun ɗauko wannan ne ya ce min qawlihi qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, a suratul Anbiya da aka zo aka samu Annabi Ibrahim ya samu gumaka na mushrikai ya sassare su. To shine aka zo suna tattaunawa, waye ya mana wannan aiki? Sai wasu suka ce mun ji wani saurayi, ko shine Allah ke ba da labari, qalu sun ce sami'na fatan, mun ji wani saurayi ko yadhkuruhum, yana aibata waɗannan gumaka, yana shirin yi musu wani abu, akwai wani takidin da yake kintsawa, kila ko shine wannan yaron ana ce masa Ibrahim. Wannan kun ga ai duk ba wani abun musu ba ne. Yau kuma ba wai ma'anar hadisin akwai matsala ba ne ko cewa Annabi Ibrahim ba uba ba baba ba ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan uwa ba ne ga Ali, duk ba wannan ne zancen. Amma asalin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, to shine abin tababa. Yace wa qawluhu akhul fata, ya ce ya'ni Aliyan, yana nufin Aliyu radiyallahu ta'ala an, wa huwa ma'ana qawli Jibril fi yawmi Badrin. To ga inda zancen yake. Suka ce wannan shine ma'anar faɗin mala'ika Jibril ranar yaƙin Badar, wa qad araja ila sama wa huwa farihun, ya tashi bayan an gama yaƙin Badar yayi sama yana cikin farin ciki cewa an gama da mushrikai, wa huwa yaqulu, yana cewa. To wannan gefen na wannan riwayar shine sababin kawo da kuma raddin Malam Ibn Taymiyyah akan wannan. Ina cewa wai la saifa illa dhulfiqar wala fata illa Ali. Wai mala'ika Jibril ne ya tashi sama yana ta faɗin wannan, la saifa illa dhulfiqar wala fata illa Ali. Wannan riwaya ita za mu zo mu magana akan ta cikin zancen da Malam Ibn Taymiyyah zai yi raddi. Suna yawan maimaita wannan magana har sun faɗi wasu waƙoƙi da suka dangana wa Hassan ibn Thabit cewa ya faɗi a cikinsu har ya ambaci wannan magana, la saifa illa Dhulfiqar, wai babu wani takobi sai Dhulfiqar. Dhulfiqar shine sunan takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda asalinsa kamar da Malam Ibn Taymiyyah ambata a nan na Abu Jahal ne, da aka yi a wajen aka yi yaƙi, aka kashe shi, aka ɗauke takwabin Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke shi a matsayin nafil cikin ƙarin da ake yi bayan ganima. Shine ya zama takwabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu su ce na wani ne daban ba Abu Jahal ba, amma dai asalinsa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne yasa aka kera masa wannan takobi ba. Akwai shi na wani wanda ba musulmi ba ne aka same shi a cikin yaƙi. An fahimci abin? Shine ake kiransa Zulfiqar, saboda ɗan wani abu, mun an ce fiqar shine kamar spinal cord, abin da yake wato kashin gadon baya, saboda yana mariƙinsa yana da irin wannan abun haka hawa hawa kamar wannan, shi yasa ake ce masa Zulfiqar. Yana nan suna da hotunansa, su Shi'a suka ɗauki wannan abu saboda daga baya ya koma hannun Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, shi wannan takobi. Shine suke ta mai da hankali a kansa. Kai ka ɗauka akwai wani, ba zan ce malami ba, irin dai marubutan Shi'a, sunansa Abdulrasul Zainuddin, har littafi ya rubuta wajen shafi 100 akan sira da tarihin shi wannan takobi Zulfiqar. Ya kwaso ƙarerayi duk ya kwaɓa, duk ya ta faɗa, an yi kaza, an yi kaza, waye waye waye. A san su komai aka ambata kawai sai su yadda da shi, tunda ba ruwansu da zancen wata riwaya ya inganta daga malaminsu ya faɗa yana kuka, to shikenan ya zama gaskiya. Sai a rantse cewa Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Allah dai ya shiryar. To wannan kenan. Malam Ibn Taymiyyah ce fa inna hadha al haditha min al ahadith al makdhubati al mawdu'ati bi ittifaqi ahli al ma'rifati bil hadith. Duk malaman hadisi, in dai mutum malami ne a hadisi, to sun yi ittifaqi cewa wannan hadisi hadisi ne na ƙarya, mawdu'i, ba shi da asali. Bal an tambayi malamai da yawa ma sun ce la asla lahu, ba shi da wani asali da zaka iya mai da shi ma zuwa gare shi. Ba a ambace shi ba ma da wani isnadi ingantacce, kawai surutu ne mutane, wannan ya faɗa a wani littafi, wani ya faɗa a wani littafi, shi wannan hadisin. Wa kadhibuhu ma'rufun min ghairi jihati al-isnadi min wujuhi. Yace in ka ajiye maganar isnadi ma, malamai da yawa sun kawo wannan hadisi a cikin duk masu rubutu akan al-ahadithul mawdu'a, su Ibn al-Jawzi da makamantansu, duk sun kawo wannan hadisi a cikin littattafansu, sun ambaci cewa hadisi ne da na ƙarya ne. Ai mun san dai hadisin an ce mawdu'i ko hadisin da aka ƙirƙire shi aka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ana tuhumar wani a cikin isnadin, a cikin waɗanda aka dangana a cikin isnadin cewa ana tuhumarsa da ƙarya da makamantan wannan dai mun san wannan, mun sha magana akai. To ya ce wa kadhibuhu ma'rufun min ghairi jihati al-isnadi. To in ka aje maganar isnadi ma, kasancewar wannan hadisin ƙarya a bayyane yake, sanannen abu ne, ko da ba ta ɓangaren isnadin ba, ta fuskoki da yawa. Minha, daga cikin waɗannan fuskoki, in ji Malam Ibn Taymiyyah, ya ce anna lafzal fata, cewa wannan lafazi na alfata fil kitabi was sunna, a ce saurayi a cikin Qur'ani ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa lughatil arab, haka nan da lugar Larabci, laysa huwa min asma'il madhi, ba suna ne na yabo ba, ko ba wani suna ne da in an faɗe shi an yabi mutum ba. Kamar yadda aka ce mai ilimi, ana faɗar mai ilimi, ka san sunan yabo ne na ilimi, ko mai ƙarfi, mai imani, waɗannan alfazu ne fiha madh, duk wanda aka dangana wato an yabe shi. Amma aka ce saurayi, kalma ce da take yabo ga mutum ko ba wa zancen yabo, ba wani yabo a cikinta bi mujarradiha, in ka kalle ta ita kaɗai, ko yau kamar a ce tsoho, ko a ce jariri, ce babban mutum. To kalmar babban ma ita ce da ɗan alamar in girman jiki, in ba girman jiki ake nufi ba, ko an ce babban mutum ana nufin al'azama, ko to ka cire wannan, in aka ce kawai mutum, aka ce saurayi, aka ce dattijo, aka ce tsoho, ba kalmomi ne bi mujarradi an ka kalle su da suke nuna yabo ga wanda aka faɗawa ba.
Sai ce kama laisa huwa min asma'iz dhammi, kuma ba kalma ce da ake amfani da ita wajen zargi ba. Ma'ana ita kalmar saurayi ba yabo a cikinta ba suka, kawai yana ishara ne zuwa ga mutum. Walakinahu bi manzilati ismi shab, matsayin su ɗaya kawai da kalmar a ce saurayi, wal kahal, da kuma mutumin da yake matsakaicin shekaru, wa Sheikh, ko a ce tsoho, wa nahwi zalika, da makamancin waɗannan. Wallazina qalu an Ibrahim, waɗanda suka faɗi dangane da Annabi Ibrahim suka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Yace wanda suka faɗi wannan kalmar fa humul kuffar, kafirai ne, ba waɗanda za a ɗauki maganar su ne abin yabo ba. Ko suwa suka faɗi wannan kalma dangane da Annabi Ibrahim? Kafirai ne. To yanzu kafiri misali, ba dan Allah ne ba mu labari dai a cikin Alkur'ani, amma akan harshen suwaye? Kafirai ne suka ambata dangane da Annabi Ibrahim. Don haka babu wani abu a cikin kalmar da zai nuna yabo suke ga Annabi Ibrahim. Ya za su yabi wanda ya ruguza musu gumaka? An fahimci abin? Da haka faɗa ita kalmar fata ba wani yabo a cikinta, babu kuma wani abin zargi. An gane mahangar Malam Ibn Taymiyyah? Yace walam yaqsidu madhahu bidhalika. Kamar yadda kowa ya riga ya sani, ba dama a ce kafiran suna nufin su yaba wa Annabi Ibrahim ne da wannan wato kalma. Wa innamal fata kashabil hadath, abin da ake nufi sabon saurayi mai jini a jika, shine alhadath, wanda yake ba tsoho ba ya kuma goge ba, amma dai saurayi dai wanda yake da ƙarfi a jikinsa. Wa minha, daga cikin alamu ko abubuwan da suke nuna ƙaryar wannan hadisi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ajallu min an yaftakhira bi jaddihi wa ibn ammi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsa tafi ƙarfin yayi alfahari da kakansa ko yayi alfahari da ɗan baffansa wanda duk ya fi su. Ko ina ce idan kana ƙasa da wani a daraja, shine kake alfahari da shi saboda ya fi ka, saboda kana son a ɗosana ka tare da shi. Haka ne? Yawwa. Yanzu ana zancen annabawa da manzanni, waye gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai dai wani manzon yayi alfahari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi alfahari da wani ba. An fahimci abin? Duk da ka iya cewa Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukaki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi biyayya gare shi, kuma ana ce masa shine Abul anbiya da sauransu. Amma kowa ya sani a ijma'in malaman musulunci kakaf cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi Annabi Ibrahim. Ko akwai kokonto akan wannan? To ta wannan mahangar Malam Ibn Taymiyyah ke nufi. Darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta wuce yayi alfahari da kakansa. Nan kuma ba kada wani ya fahimci yana ana kaskanta Annabi Ibrahim ne, ba haka yake nufi ba. Amma dai in ka kwatanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye yafi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dai kun gane kalma ta alfahari, tunda wannan kalmar akwai alfahari a cikin ta, ana alfata ibn alfata, ko yawwa. Ka iya cewa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa dangane da annabnu Abdul Muttalib, ya faɗi wannan, ko ba haka ba? Shi wannan kun ga shi kuma ta nasaba ce yake ambata cewa shi fa haifaffe ne daga zurriya da kuma tarbiyya ta Abdul Muttalib. An fahimci wannan? Kuma duka Annabi sallallahu alaihi wasallama dai baya alfahari, amma lafazin siyakin wannan kamar mutum yana so ne a dangana shi zuwa ga wanda ya ambata ɗin nan, kuma yana kallon darajarsa akan tasa. Shine dai Malam Ibn Taymiyyah yake ambatawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin yayi wannan alfahari. Wa minha, daga cikin fuskokin, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yu'akhi aliyan wala ghayrahu. Abinda su Shi'a suke nufi in sun ce Sayyidina Aliyu dan uwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kawai suna kallon maganar cewa dan baffansa ba ne, ko cousin ne da cousin suke, ko da dan wane da dan ƙani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifinsa Abdullahi, Aliyu kuma mahaifinsa Abu Talib. To da Abdullahi da Abu Talib dukansu ƴaƴan Abdul Muttalib. An fahimta? Yawwa, shaƙiƙai ne, uwa ɗaya uba ɗaya suke.
To kaga ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Aliyu dan wane da dan ƙani. An gane? Yawwa. To su Shi'a ba wannan kawai suke kallo ba. Sun ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya koma Madina, ba yayi wani abu da ake cewa al-mu'akha tsakanin al-ansar da kuma muhajirun ba, sai ya ɗauko wani ba ansare, ɗaya daga cikin ba ansare ba, ba nasare ba, ba ansare, ya ɗauko mutum ɗaya daga cikin mutanen Madina sai ya haɗa shi da ɗaya daga cikin mutanen Makka, ya ce wannan ɗan uwanka ne. Kuma a karan farko kafin a soke wannan hukunci da ayoyin gado, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya in wani daga cikinsu ya mutu ɗayan zai iya gadansa, saboda ƙarfin dangantakar ta wannan mu'akha ɗin. Yadda za ka ji ɗan uwanka na jini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za ku ɗauka. To su Shi'a suna kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a hakan ya ɗauko Aliyu ya ce kai ku kai ne ɗan uwana, shi ma yayi mu'akha. Shine Ibn Taymiyyah yake ƙaryace wannan, ya ce wannan duk shirme ne, ba haka ba ne. Yace saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Aliyu duka daga Makka suka taho, ko ba ɗaya daga Makka ɗaya daga Madina ba ne, ballantana ai wannan. An fahimci wannan? Kuma dama can a matsayin ɗan uwa da ɗan ƙani suke, ƴan uwa ne, ba buƙatar a yi mu'akha irin wannan da ma'ana ta istilahin wannan mu'akha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsakanin muhajirin da al'ansar. Kun gane wannan? Yau. To ita ce yake nanata ne, ya ce wa hadithul mu'akha li aliyin, wannan hadithin da su shi a suke faɗa dangane da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mu'akha da shi da Ali, wa mu'akhati Abi Bakr li Umar, kuma cewa an hada Abubakar da Umar su ma an yi mu'akha tsakaninsu. Ibn Taymiyyah ya ce min al-akadibi, wannan duk ƙarya ne, ba a yi haka ba. Wa inna ma akha bainal muhajirin wal ansar, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan mu'akha ne, wato ya hada wannan yan uwantaka tsakanin muhajirai da kuma al ansar. Wa lam yu'akhi baina muhajiriyin wa muhajiriyin, bai hada tsakanin mutumin Makka da mutumin Makka ya ce waɗannan ƴan uwa ba ne, sam sam ba haka ake. Tunda ai hikimar abin kun ga ai ta zama ba amfani. Dama hikimar ita ce mutanen Makka sanannu ne a kasuwanci, an fahimta? Su kuma mutanen Madina sanannu ne a noma. Don haka da ya zo ya haɗa su, to sai a yi amfani juna. Wannan an ƙwace dukiyarsu ta kasuwanci, an koro su daga garinsu, sun zo ko abinci babu, me suka fi buƙata? Manoman nan ‘yan uwansu su taimaka musu, ko kuma su ma a cikinsu akwai masu kasuwanci, a samu ƙarfafar juna sakamakon koro waɗancan da aka yi daga garinsu aka ƙwace musu dukiya, su samu inda za su zauna kuma rayuwa a sake fara ta daga farko. Kun san lamarin ba ƙarami ba ne. Mutum ya zama ɗan gudun hijira a wani gari a karan farko a rayuwarsa. Shi yasa wannan abin yana daga cikin manya-manyan alamun iya shugabancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaba ne mai zurfin tunani da iya jagorancin al'umma. Duk abin da zai mu'alajar yayi maganin wata matsala politically ko economically, to Annabi sallallahu alaihi wasallama sama yake da to dama wanda ake wa wahayi, ina magana. Da haka shi yasa ya tuno wannan abun. Ba abu ne da aka saba yin sa a tarihi ba kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa a haɗa mutumin wannan da mutumin wannan ka ji cewa kamar ɗan uwanka, ku zauna tare da juna. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan. In ku aka ce ya haɗa tsakanin mutumin Makka da mutumin Makka, kaga babu hikima a cikin wannan. Ko a ce an haɗa Abubakar da Umar a ce to ku je, kuma su dukansu menene? Muhajirai ne. Shine dai Malam Ibn Taymiyyah yake bayyana wannan. Wannan abin da yake faɗa shine ya ce in ka cire ma maganar isnadi, dama maganar isnadin bai so ya kawo ta a nan ba saboda ya san malaman hadisi duk sun san wannan hadisin na ƙarya ne. An gane? Duk da cewa su Shi'a duk zancenka, duk bayanin iliminka, ka ce wani abu hadisi na ƙarya ne, ko an nukurkusa su an kawo hujjojin da suka kada su ƙuru-ƙuru a gaban kowa, gobe kuma an sake zuwa za a yi zance wannan abin za su sake kawo, saboda su hujjar su kullum iri ɗaya ce.
Tsabar runto ne da kuma rena hankalin mutane. Amma inda mutane suna ilimi, babu wani abu a cikin maganganun shi amma da zai daga hankalin mutane a karatu dai da ilimi. Amma da yake zantattuka ne, kowa yana faɗin abin da ya ga dama. Haka jiya ne nake ganin wani a Facebook yana faɗar Zakzaki ya fi annabawa ilimi, ya fi Annabi Musa, ya fi Annabi Ibrahim ilimi. Jifa ba ma wasu malamai da aka san su ma da ilimi da rubutu ba, sai waɗanda kwata-kwata dama an san jahilai ne, shi za a ɗauko a fifita akan annabawa. Allah ya kyauta. Ko mutum ya rubuta wannan abin a yaɗa shi a duniya, saboda masu son hakan wannan shine abin da tawajjuhinsu. In ka ce ba haka ba fa, sai wani ya ce zai dake ka. Ko ba haka ba ne? Allah ya sauke, Allah ya tsare. Yace wa minha, daga cikin waɗannan irin abubuwa, ya ce anna hadhihi almunada yawm Badrin, cewa wannan abin da aka ce mala'ika Jibril yayi shela, yayi kira da shi, yayi sama ranar yaƙin Badar, to ƙarya ne, babu riwaya ingantacciya akan wannan. Wa minha anna dhal fiqar, daga cikin abin da zai nuna maka ƙaryar wannan riwaya, cewa wannan takobi mai suna Zulfiqar lam yakul li Ali, ba na Ali ba ne, wa inna ma kana sayfan min suyufi Abi Jahl, ɗaya ne daga cikin takubban Abu Jahl. Ghanimahu almuslimun minhu yawm Badr, ranar Badar aka same shi a matsayin ganima. Falam yakun yawm Badrin Zulfiqar min suyufil muslimin, da haka ranar Badar din shi wannan takobi ba a hannun musulmi yake ba, bayan yaƙin ne aka same shi. Don haka a riƙa faɗa cewa mala'ika Jibril ya yi sama yana alfaharin cewa yau Zulfiqar ya yi aiki, to maganar ma kwata-kwata bata dace da hankali. An fahimci abin? Inda a ce misali ranar yaƙin Uhud ne, sai aka zo da shi ko Ali ko manzon Allah sai wani yayi amfani da shi har aka ci nasara misali, tunda shine yaƙin da ya biyo bayan Badar. Shi kansa takobin sai da aka gama yaƙin Badar ne aka same shi daga cikin ganimar da aka samu daga Abu Jahal. Kun fahimci wannan abun ai? To kaga ko yaushe za a ce bayan yaƙin, a wannan yaƙin da aka same shi bai aikin komai ba, kuma a yi alfahari da shi, mala'ika Jibril ya sama yana ambatan zancen. Kun hango inda Ibn Taymiyyah ya hango? Yau ana faɗar abu ne in yayi aiki da ake so har a yaba masa. Yau to bai zama abin da za a ce yayi aikin da za a yaba masa ba, tun da a ranar da aka same shi ne aka dangana cewa shi mala'ika Jibrilu yayi sama yana alfahari da shi. Kun gane insha Allah. Sai ce bal min suyufil kuffari, ya ce yana cikin a ranar da aka yaƙin Badar a cikin takobin kafirai yake, a ranar ne ya zama na musulmi. Kama rawa zalika Ahlus sunani, kamar da malamai ma'abuta littafan da ake kira as-sunan suka ruwaito, ma'ana yana nufin ba Bukhari da Muslim, ashabu sunan su Abu Dawud, Tirmidhi, An-Nasa'i da Ibn Majah. Yace farawa al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito, wa Tirmidhi wa Ibn Majah an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam tanaffala sayfahu dhal fiqar ko dhal faqar yawm Badr. A ranar yaƙin Badar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan a matsayin ƙari. Shine kun san akwai nafil. Nafil bayan an raba ganima kuma akwai abin da yake rage kuma a ƙara abi a ƙaƙƙara wa mutane, shi ake cewa mene? Nafil. Kamar da dama nafila ai sunanta nafila saboda me? Ƙari ce akan farilla ko? Yawwa. Shi yasa kuma Allah madauki yasa suratul Anfali. Yau shi ma wannan ta maganar ganima ce. A wannan rana wannan hadisi gashi, hadisin Ibn Abbas yana Sunan Tirmidhi, kitabu siyar, babun fi nafli, wa qala Tirmidhi hadha hadithun gharib, hasanun gharib, wa huwa fi Sunan Ibn Majah, yana nan a Sunan Ibn Majah har yanzu, kitabul jihad, babu silah, wa jaa al hadithu mutawwalan fil Musnad. Gashi ne ce wa qala Sheikh Ahmad Shakir isnaduhu sahih, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan a matsayin ƙari na ganima.
Ya inganta. Wal hadithu dhakarahu Ibn Kathir fi at-tarikh min riwayat al-Baihaqi min tariq Ibn Wahb an Ibn Abi Zinad bi atwala mimma huna. Yace Dhulfiqar ko Dhulfaqar, kai Dhulfaqar bi fathi al-fa'i, ba Dhulfiqar ba, Dhulfaqar. Summiya bidhalika li'annahu kanat fihi hafrun sigar ko hufarun sigar hisan, والسيف المفقر الذي فيه هزوز مطمئنة عن متنه. A jikinsa akwai wannan sama da ƙasa da aka yi zane a jikinsa, kamar yadda na ambata. To ne shi yasa ake kiransa Dhulfaqar. To wannan shine asali. Yace wa minha, daga cikin waɗannan bayanai da suke nuna ƙaryar wannan riwaya, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ba'da an-nubuwati kahlan qad ta'adda sinnal fityan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan zamansa annabi, to ya wuce shekarun da zai kira kansa saurayi. Don haka ya faɗi wannan kalmar ma bata taso ba. An gane? Ana cewa mutum matsakaicin shekaru kahal, ko ya tsallake samartaka za a ce masa matashi, ko ya kai shekarun da za a ce masa kahal. Haka Laraba suke kira. Shekara 40 har zuwa 50 duk a wannan matakin mutum yake. Yana tsallake 50 kuma to an kai ƙololuwa, sai kuma sai saukowa, sai a zo 60. Wasu kuma su ce daga 60, wasu suna cewa daga 60 sai a ce wa mutum tsoho. To ina yan 60? Na'am. To wai malai ya ce ga mu. To Allah ya ƙara lafiya. Da haka dai abin da malai yake nufi a nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce shekarar da za a ce masa saurayi. Da haka kaga kenan gaba ɗaya hadisin, in mun ajiye maganar isnadi, babu wata fuska da zaka kalle shi ma ya tsira. A hankalce bai dace a ce an faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi. Wannan shine fasalin. Kuma sannan irin waɗannan maganganu na Shi'a da za su kawo na alfahari da makamantansu, an saba irin wannan zancen. Za ku ji, in ba ku manta ba, mun karanta a baya inda har suke ambata Shi'a suka kawo su riwayoyi, kamar da malamin ya kawo nan a ƙasa, ya ce bal zahabatir rafidatu ila ab'ad min hada. Shi'a sun tafi ma zuwa ga wani abu da yafi wannan nisan a karɓe shi, haythu qaranu baina shaja'ati Ali wa shaja'ati Nabi sallallahu alaihi wasallam, inda har suka yi muqarana tsakanin gwarzantakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta Ali. Fawajadu anna aliyan ashja, wal iyad billah. Har suka gano cewa Sayyidina Ali ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gwarzantaka. Duk sun faɗi wannan. Ba mun karanta ba nan? Ashe inda yake cewa faqad rawau anin nabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, sun ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai inji su Shi'a, cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce u'titu thalathan wa Aliyun mushariki fiha, an bani abubuwa uku wanda Aliyu yayi tarayya da ni a cikin su, wa u'tiya Aliyun thalatha wa lam usharikhu fiha, shi ko an bashi wasu abubuwa uku wanda ban yi tarayya da su ba, ma'ana ni ba ni da su, shi yana da su. Yanzu ba yanzu kamar da muke zance kullun Shi'a da su da sufaye a ɗaga ɗan adam a bashi matsayin da ba nasa ba. Yanzu mutum in aka ce ya ɗaga wani zuwa ga sama da ko fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me hukuncinsa, me za a ce? Cikin ɗan adam ku ɗaga shi zuwa matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi zaka samu duk kullun aikin kenan su agun da sufaye da Shi'a. Shi dai mutum mutum ai ta ɗaga matsayinsa, falalarwa ne, darajarwa ne, ba zancen a haɗa ka da Allah ka ji cewa kana tsoron Allah, ka matsi Ubangiji, ka bauta masa, ka zama mutumin kirki, duk ba za ka same shi a gun waɗannan ba. Sai dai ka samu ana gaya maka darajar wane da falalar wane, ai yayi kaza, yayi mu'ujiza, yayi wane ne, yana da karama iri ta kaza, yana gani har hanji, yana menene, yana ya san gaibi. To kuma za gadan sai me? A ɗauke shi shi ma a bashi matsayin Ubangiji kenan ana bauta. Kamar yadda kuma duk wannan natija an same ta a gun waɗannan mutane. Cikin Shi'a akwai masu ganin Aliyu Allah ne. Tun a rayuwarsa an samu, tun a rayuwarsa. ‘Yan Saba'iyya, su mabiya Abdullahi bin Saba, Wanda da Annabi Sayyidina Ali da kansa ya azabtar da su, ya ƙona su a rayuwarsa. Daga baya ma an samu har zuwa yanzu a cikin ƙungiyoyin Shi'a irin su Nusairiya, Ismailiyya, yan Batiniya, duk suna ɗaukar Aliyu a matsayin Ubangiji. Har suna ce akwai masu cewa in ka ji gajimare na wucewa to Aliyu ne, kai masa gaisuwa. In ka ji gurururu ɗin nan, abin nan na ƙarar abin nan ya sunanta tsawa, to Aliyu ne ya wuce. Duk wannan abin za ka samu a rubuce a cikin littafin shi. To duk me ake so ne? A haɗa mutum da Allah ko a mai da shi bawan wani bawa? Shine kullum abin da malamai suke so jama'a ku rabu da hanyoyin nan, a dawo hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A nan zaka ga tsagwaron addinin da zai haɗa ka da abin da ka sani a cikin Alƙur'ani, kuma shi za ka karanta cikin Alƙur'ani. Duk ba wannan tatsuniyoyi. A Ƙur'ani me zaka ji? Allah shine sama da kowa, Allah shine mahalicci, Allah shine mai arzutawa, Allah shi kaɗai ake bautawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi a bi shi, a yi masa da'a, shiriya tana biyayya gare shi, ba a ɗauke shi a matsayin shi ma Allah ba ne ko a bauta masa kamar yadda ake bautawa Allah. Babu wannan a Qur'ani, babu wannan kuma a karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma in dai zaka bi hanyoyin waɗannan karkatattu, to zaka samu kullum ana haɗa ka ne da ɗan adam, a ɗaga maka shi a zuciyarka har ka kai shi matsayin da bai dace da shi ba. Yanzu a ce maka Aliyu yana da wani abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasa shi na falala. Faƙila, har aka tambaye shi, ya Rasulullah, wa mathalathu allati sharakaka Aliyu? Waɗanne abubuwa ne guda ukun da Aliyu ya musharaka da kai, yana da shi kai ma kana da shi? Qala, sai ya ce, liwa'ul hamdi li, tutar alhamdu, godiya ko yabo, tutar yabo da ni da shi muna da ita, li wa Aliyun hamiluhu, kuma shine ma mai riƙe da ita. Wal kautsar li wa Aliyun saqihi, ruwan alkautsara nawa ne, amma Aliyu ne zai riƙa ba mutane ruwan. Wannan fa ƙarya ne. Yau wal jannatu wan naru li, aljanna da wuta wai nawa ne. Babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna da wuta tasa ce, da Allah ce. Wanda ke ba san su yanzu wasu suna cewa ai duk kayan Allah na annabi ne. Kuma Allah bai faɗi haka ba. Wallahi Allah bai faɗa ba. Allah shine jabbaris samawati wal ard, shine al-malik, shine mamallaki, shi ya halitta, shi ya komai. Shi daban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk cikin halittar Allah ba wanda ya kai shi daraja, amma fa ba shine Allah ba. Wannan dole ka san wannan abu. In aka zo ba a muƙarana a haɗa da manzon Allah da Allah sam sam. Manzon Allah shine shugaban bayin Allah, shi bawa ne na Allah, abduhu ne wa rasuluhu. Ko ba haka ba ne? Ba shi da musharaka, ba shi da wani abu da shi ma ya mallaka tare da Allah, ga duniyarsa ga ta Allah, ko a ce duk abin da Allah ya mallaka wai na manzon Allah ne. Wannan ƙarya ne, Allah bai faɗi haka ba. Kuma a gun Allah ake ɗaukar wannan zancen, ba a gun kowa ba. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yana da rai ka gaya masa haka, yana cikin babban laifin da zaka yi a gabansa. Ba ƙaunar manzon Allah ba ne kame da shi Allah, kame da shi tare suke sarauta da Allah, ba ƙaunar manzon Allah ba ne. Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka bambance tsakanin Allah da manzon Allah. Manzon Allah ya fi kowa daraja a halittar Allah, amma ba a bauta masa kuma ba shine Allah ba. Allah ko shine kadai abin bauta. An ai wannan ina jin in baka fahimci wannan ba to baka fahimci addinin musulunci ba kwata kwata. Allah kyauta. Yace wa amma thalathu, yawa wai wannan aljannatu wan nar wai na manzon Allah ne, inji manzon Allah, wa Aliyun qasimuha, Aliyu shine zai raba aljanna da wuta gobe kiyama. Kaga ina aka samu wannan zance? To wannan fa kunga, in kun kalli wannan riwayar tana nan a cikin al-Anwarun Nu'maniyya na wani babban makaryacin malamin Shi'a, wani mai kazamin baki a cikin malaman Shi'a, Ni'matullahi al-Jazairi, shi ya kawo wannan riwaya. Yanzu ku kalli waɗannan guda uku ma da suka yi tarayyar, duk suna ne kawai cewa na manzon Allah ne. Saboda ko ina mai rabawar shi liwa'ul hamdin Aliyu ne mai riƙe da shi. Kaga inda kallo za a yi sai a ga hannun wa za a gani, hannun Aliyu.
Ruwan alkautharan waye mai rabawa? Aliyu ne. Da ka sanin cewa ma mallakar manzon Allah ne kawai, inda ba an faɗa ba baka sani ba, saboda Aliyu ne zai baka. Wuta da aljanna shi ma Aliyu ne zai sa mutane. Allah kyauta. To wa amma thalathu allati u'tiya Aliyun wa lam ushariku fiha, amma abubuwan ukun da aka baiwa Aliyu wanda ni ba ni da su, kaji, fa innahu u'tiya shaja'a. To Aliyu an bashi gwarzantaka, karfa ne, baya tsoro, namiji ne wanda baya tsoron kowa. To kaga mafhumin sa kenan ba a baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wai kuma da wannan shaja'ar Shi'a suke so ka yadda cewa a zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar da zamanin Sayyidina Uthman, Sayyidina Aliyu yayi musu da'a, yana bin su sau da kafa, da shi ake tafiya yaƙi, da shi ake zama a fadar su, ai komai da ilimi da komai da tattaunawa da ba da shawara. In an tambayi Shi'a ya aka yi Aliyu ya bi Abubakar, ya bi Umar, ya bi Uthman, sai su ce ai ka san azzalumai ne, shi ɗin taƙiya yake musu, yana tsoron su. Da wannan shaja'ar da ta fita annabi, amma ya ji tsoron Abubakar da Umar da Common sense babba zai karɓi wannan zancen, ko ba haka ba ne? Tun yaushe zai murƙushe su ya ce dama matsayin nawa ne, ku kauce ku bani wuri, kuma ba wanda ya sai masa wani abu. Kuma mun sha faɗa ma nan darasin, wallahi inda da nassin da ya tabbatar da Aliyu ne mai cancantar wannan matsayin, to da Abubakar da Umar da Uthman dukkaninsu masu tsayawa ne su bi abin da Allah ce, su ce kaga tunda kai aka ce bismillah zo ka. Ko ba haka za a yi? Kuma da suka hau din me suka yi? Sun zalunci wani? Sun ɗebi wata dukiya? Wannan Allah dai ya kyauta. Wato addinin Shi'a fa ba addini ne da hankali ma zai karɓa ba, ba zancen wai dalilai da wata hujja ba. A'a, common sense ya ishe ka ka fahimci sam sam wallahi wannan addinin ƙarya ne, ba haka Allah yake so a yi. Allah ya kyauta. Yace walam uta mithluhu, kaji ba a bani irin wannan shaja'ar ta Aliyu ba. In ji manzon Allah wai ya faɗi cewa gwarzantaka ta Aliyu shi dai bai same ta ba. Wa utiya Fatimatu Zahra, an bashi Fatimatu Zahra, ita ce matarsa, zaujatan wa lam u'ta mithlaha, ni ko ba a ban mata irin ta. Wa utiya waladaihi al-Hasan wal Husain, an bashi Hasan da Husaini a matsayin ƴaƴa, wa lam u'ta mithlahu, ni ko ba a bani irin su. Allah ya rufa asiri. In ji Alhaji Musa ya ce Allah ya rufa asiri. To Allah ya rufa asiri. Allah kyauta. Allah kyauta. To wannan dai shine ƙarshen wannan fasali. Fasali na gaba ya ce faslun fil kalami ala hadithi Abi Dharr fi mahabbati Ali radiyallahu anhu. Ina gaba shi da yawa, za mu iya gama shi shi ma ko? Yawa. Yace wa amma hadithu Abi Dharr alladhi rawahu ar-Rafidi. Malamin Taymiyyah yana ba da amsa duk waɗannan fa hadisan mun karanta su a baya. Yanzu raddin su ne ya zo, la'alla saboda dadewa da karanta abun kuma da nisa da dawo da darussan, shi yasa kila ko kun manta. Wanda dai suke nan muka bi kuma da littafi a hannunsu sun san mun tattauna waɗannan hadisai, amma raddin nasu ne sai yanzu Malam Ibn Taymiyyah ya zo kansu. Yace hadisin Abu Dharr alladhi rawahu ar-Rafidi, hadisin da shi malamin Shi'a ya kawo, hadisin da aka dangana Abu Dharr, ya ce fa huwa mawqufun alaihi laysa marfu'an. To hadisi ne wanda yake mawqufi, ma'ana daga maganar Abu Dharr ce ba maganar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam, fala yuhtajju bihi, ba za a kafa hujja da shi ba a irin wannan bigire. Ma'a anna naqlahu an Abi Dharr fihi nazar, tare da cewa ciro wannan magana ma a ce daga Abu Dharr ne, ma'ana abin da ke faɗa in ka kalli surar riwayar to maganar Abu Dharr ce, amma in an bi isnadin ma to bata tabbata ba. Wa ma'a hadha, duk da haka wanda ya magana akan son Aliyu ko duk wanda ke son Aliyu mumini ne, son kuma kiyayya gare shi munafinci ne ko? Yau sai ce wa hadha, duk kuma wannan dama akwai hadisi ingantacce akai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa san Aliyu imani ne, duk wanda yake mumini ne to lalle ya so Aliyu. Akwai mumin da ba san Aliyu? Hmm?
Akwai wani malami na sunna da za a ruwaito a bakinsa ya rubuta a littafi cewa ba a san Aliyu ibn Abi Talib? Baka ji wannan a bakin malaman sunna ba. Haka ballan don haka shirme ne da Shi'a suke suka raba al'umma gida biyu, cewa su Shi'a su kaɗai su ne masu san Aliyu. Mai san Abubakar da Umar da Uthman kawai ba zai yiwu ya zama yana son Aliyu ba. Wannan kuma duk zaluncinsu ne. To shine ke ambata cewa wa ma'a hadha fa hubbu aliyin wajibu. To gashi in ji Malam Ibn Taymiyyah, san Aliyu wajibi ne. Wa laysa dhalika min khasa'isihi, amma wannan bai takaita gare shi shi kadai ba, a'a, ana san sa wajibi ne. Haka nan san wasu ma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a so su, su ma wajibi a so su. Dole a so Abubakar, dole a so Umar, dole a so Uthman. Ko ba komai, ai ko ba riwaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci falalar Abubakar da Umar da Uthman, zaman su abokansa da shi ya yarda ya rayuwa da su ya isa ka yaba masu, ka so su, ko ba haka ba ne? Shi da yafi kowa sani, yafi kowa hankali, yafi kowa faɗin abin da ya dace, ya riƙe su a matsayin abokai, ya yi sarakuta da su, ya auri ‘'ya'yansu, ko suka auri nasa, kamar Sayyidina Uthman da ya auri ‘'ya'yan manzon Allah sallallahu har guda biyu. Yanzu ba su kowannen bai ishe ka mutanen kirki ba ne? Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma taqiya yake yi? Ko ba ku gane zancen ba? Allah sauƙi. To shine shi wa ma'a hadha fa hubbu aliyin wajibun wa laysa dhalika min khasa'isihi, bal alaina an nuhibbahu, wajibi ne akan mu mu so shi, shi Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, kama alaina an nuhibba Uthmana wa Umara wa Aba Bakr, kamar yadda yake wajibi ne mu so Uthman da Umar da kuma Abubakar. Wa an nuhibba al-ansar, kuma mu so al-ansar, mutanen Madina, domin duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Sai dai matsalar ita ce aqidar mahabba ta Shi'a, kamar da malam ke ambata a nan a ƙasa yake cewa lakinna aqidatal mahabbati ar-rafidiyya, aqida ta soyayya a gurin Shi'a, yushtaratu fiha ma'a mahabbatika li aliyin an tatabarra'a min as-sahabati. In kana son ka tabbata mai son Aliyu, in dai a aqidar Shi'a ne, to sai ka ce baka son Abubakar da Umar da Uthman. To kaji, ba zai yiwu ka hada ba. Amma sauran al'ummar musulmi da suke bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna da wannan aqidar ta rabewa. Akwai wani malami da ya ce kaso Abubakar da Umar da Uthman, kar kaso Aliyu? Babu. Aqidar musulmi ita ce kaso duk waɗannan bayin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su zama na lafiya, duk ɗalibansa ne, duk mutanen kirki ne da Allah maɗaukaki ya zabar masa a matsayin abokai ya zauna da su. To amma su a gurin su ba haka ba ne. Yace wa illa lam tanfa'aka tilkal mahabba, wannan soyayyar da kai wa Aliyu ba za ta yi ma amfani ba sai ka ki Abubakar da Umar. Ba kuna gani ba wanda ake zuwa wurinsa a musulunta? Wani kullum dai ina baku wannan labarin, wani kazamin mutumin ɗan Kuwait da yake zaune a Ingila, ana ce masa Yasir Al-Habib, ana nuno shi yana wasu waɗanda ba musulmi ba sun zo za su musulunta a hannunsa. Daga cikin abin da yake faɗa, sai ka ce, bayan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ka ce wa ashhadu anna aliyan waliyullah, sai kuma sai ka ce har yanzu da Abubakar da Umar da Uthman da Aisha da Hafsa duk ‘yan wuta ne. Duk yana cikin sharaɗin a karɓi musulunci. Duk ba ku ga bidiyon wannan ba? A yanzu ba ɓoye abu aƙidar suke ba. Sai ka faɗi cewa Abubakar finnar, yana wuta, Umar yana wuta, sannan za a san iyaka a Shi'a. Wani zai ce maka ai duk su ba duka haka suke ba. To dai a gunwa aka san wannan? A gun Shi'a aka sani. Akwai wani mutum da ya taɓa faɗin wannan? Yanzu ko da wani wanda ba Shi'ar irin waccan yake ba, in dai ka shiga wata rana ai zaka je gun waccan ɗin. Dama madarasar Shiraziya ta yan zafin a cikin akhbariya a cikin Shi'a ɗin dama daban suke. Malamin su wani a Shirazi, Imam mutumin Kuwait, shi ya ɗora su akan wannan abun. Kuma dai dama Shi'ar ce haka take a rubuce. Yawwa, tunda waɗannan abubuwan da zaka karanta Maganganun akhbariyun din irin su Muhammad Baqir al-Majlisi, duk wannan zancen da su waɗannan masu zafin sosai suke kai, shi zaka gani a rubuce. Haka ba wani bakon abu ba ne. Irin yadda zaka samu ko a ɗariƙu ne su ce kar a karanta littafansu don ba za a gane ba, sai kana ciki zaka gane. Wannan duk shirme ne. Me yasa aka rubuta? Kowa ya aje. Na ga Qur'ani nan, ga maganar manzo Allah ta ishe mu addini. Abinda zaka ce wai zaka rubuta wai ba za a gane ba, ko kuma ba dama ka karanta littafanmu ka zama kai ne zaka fassara, sai dai ka zo gunmu. To a sai ku bari kawai mu riƙa jin magana ku ku din ku da kuke da rai. In wasu ma sun, in kun mutu wasu ma sun zo, magana su ita ce Shi'a, in wasu sun zo magana su ita ce ɗariƙar kaza da ɗariƙar kaza. Ba buƙatar wani ya rubuta littafi kenan. Amma duk mutumin da ya rubuta littafi ya sake shi a duniya, dole a karanta, dole a fahimce shi da yaren da ya rubuta. In yayi ƙarya a ce nan ƙarya ne. Wannan shine zancen da za Allah sauƙi. Ya ci gaba yake cewa wanzur kaifa annahum yamna'una min as-salati khalfa al-muhibb li amir al-mu'minin alayhi salam akthar min mahabbatihi liman khalafahu ma dama la yatabarra'u min hadha al-mukhalif. Yace faqad rawa Isma'il al-Ju'fi, ko ta riwaya mun taba karanta muku a nan, amma ko da yake ba a nan ba, can wasu shekaru ne a darasin Minhajus Sunna, yana cikin abin da abin nan Muhammad Baqir al-Majlisi ya rawaito, haka nan At-Tusi cikin At-Tahdhib yana cewa qultu li Abi Ja'far, wai na tambayi Abu Ja'far, shi Isma'il al-Ju'fi yake faɗi, na tambayi Abu Ja'far. Wai Abu Ja'far? Muhammad ibn Ali al-Baqir. Al-Baqir shine Abu Ja'far, tunda shine mahaifin Ja'far as-Sadiq. Yake cewa rajulun yuhibbu amiral mu'minin, mutum ne yana son Aliyu radiyallahu ta'ala. A cikin littafin shi an kaji an ce amirul mu'minin, to Aliyu kawai ake. Wala yatabarra'u min aduwihi, mutum ne yana son Aliyu amma kuma bai barranta daga maƙiyan Aliyu. Wa yaqulu huwa ahabbu ilayya mimman khalafahu, yana cewa huwa ahabbu ilayya mimman khalafahu, shi nafi so sama da wanda ya saba masa. Qala alaihi salam hadha mukhallitun wa huwa aduwwun. Duk wanda yake son Aliyu kuma ba zai rabu da makiyan Aliyu ba, to ya ce wannan ya cakuɗa abubuwa kuma shi ma makiyi ne. Fala tusalli wara'ahu, kar kai sallah a bayansa. Dan Allah, waɗannan su ne masu haɗin kai? Sun ce kada kai sallah a bayan mai san Abubakar da Umar da Uthman. In dai mutum yana son Abubakar da Umar da Uthman, to kar kai sallah a bayansa. Haka shi yasa za ga duk sallar da mai Shi'a zai zo ya shigo masallacin ku ya sallar ƙarya yake, shi taqiya yake. A ƙa'ida in dai Shi'a zai bi sosai, to bai halatta ya bi ku sallah ba, sai dai ya taqiya, duk da taqiyar ma wata ibada ce. Dan har suna faɗar cewa duk wanda yayi sallah a bayan Ahlus sunna to zai samu ladan imami. Kaji kuma wani akasi, ko ba gane ba? Ma'ana saboda tsabar samun ladan taqiyya, to zaka samu ladan imami, saboda kayi taqiyya, kayi sallah a bayan limamin sunna wanda zai zaci cewa kana tare da shi, alhali baka tare da shi. To ka iya taqiyya kenan, tunda ka iya irin wannan taqiyya, to ladan ka har ya kai ladan imami. Allah kyauta. Wani abun kuna jin sa wallahi sai ku yi ta mamakin ko yanzu ashe wannan abun haka yake. Wallahi haka yake, ya ma fa haka, ya fa haka. To shine yake cewa wala karama, ba ruwanmu, wannan ita ce aqidar mu, ba daraja ba komai. Ma'ana duk wanda ya wannan illa an tattaqiyahu, sai dai idan taqiya zaka ka gani, sai kawo wannan a cikin Tahdhibul Ahkam na At-Tusi ya ambaci wannan. Haka riwaya wannan addinin nasu addini ne da ba dama ka yi shi sai da irin wannan sigar ta adawa da ƙiyayya, kuma ba za ka iya haɗa Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu ka so su ba. Ka kuma ina adalci yake? Babu adalci. Allah ya tsare. To mu karasa wannan, ya ce fa fi sahihi anin nabi sallallahu alaihi wasallam, mu koma cikin littafin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul imani hubbul ansari, alamar imani shine son mutanen Madina. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-ansar mutanen Madina. Wa ayatul nifaqi, ayar munafinci, ma'ana alamar munafinci shine bughdul ansar. A samu mutum yana kin al-ansar. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sahihi Muslim, ya zo a sahih Muslim, an Ali, daga Aliyu kansa radiyallahu ta'ala anhu, annahu qala innahu la'ahida an-nabiy sallallahu alaihi wasallama al-ummi, an-nabiy al-ummi, wato annabi sallallahu alaihi wasallama ahida ilayya, ya mun wannan alƙawari cewa annahu la yuhibbuni illa mu'min, ba mai so na sai mumini, wala yubghiduni illa munafiq, ba mai kina sai munafiki. Kaga suwaye suka fi adalci? Masu sunna da suka hada da Aliyun da wanda ba Aliyun ba, duk wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a so su, masu sunna su suke bi. Dama sunna fa ita ce mai asalin musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Duk inda Allah ya ce abu kaza to gaskiya ne, duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu kaza to gaskiya ne. To da haka kuma ake addini. To wannan shine ƙarshen shi ma wannan fasali. Ina ga sai mu tsaya nan, in Allah ya kai mu darasin mu na gaba sai mu tashi sabon fasalin, bayanu kadhibi wa butlani hadith hubbu aliyun hasanatun la tadurru ma'aha sayyi'a. Wannan duka dori ne dai akan wannan maganar da ya ambata. Mun zo darasin mu na gaba sai mu tattauna akan wannan fasali. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mana imanin mu, samarin mu ka tabbatar da su akan sunna, ka nesanta su daga shi'a da dukkan karkata. Allah ka tabbatar da su akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu daga fitintunu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka wannan fitintunu da ake ƙoƙarin a auka Najeriya da Nijar, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka Allah ka hana wannan abu aukuwa. Allah ka bar mu cikin kwanciyar hankali, Allah ka bar su cikin kwanciyar hankali. Allah ka ƙara danƙon zumunci da zaman lafiya a tsakaninmu. Duk wanda za su zo su shigo tsakani don su farraƙa, su mai da wannan ɓangare namu na ƙasan nan tamu a matsayin fagen da za a yi yaƙe-yaƙe a kashe al'umma, ya Allah ka hana wannan. Allah ka tausaya mana, Allah ka hana, Allah kar ka kawo mana wannan rikici. Rahamarka muke roƙo ya Allah, da tausayinka, da atsufinka, da lutufinka. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.